Assalamu alaikum. Fatan kowa yana nan lafiya. Wato wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya. Bai daɗe ba da aka yi ta hayagagan Deborah, social media kamar tashin duniya ya zo. Duk inda ka buɗe maganan Deborah ne. Manyan arewa duk da Twitter da waye, duk inda ka shiga. Ba a kyauta ma Deborah ba, ba a kyauta ba, an kashe ta. Wanda akwai dalilin da yasa aka kashe ta. Ta zagi wanda duk duniya albarkacin shi muke ci. Duk duniya albarkacin shi muke ci. Duk wani mai takama yana ji da mulki da wani matsayi da wani waye, albarkacin Annabi ake ci. Ta zage shi aka kashe ta. Sai gashi yanzu an kashe baiwa Allah, bata ji ba bata gani ba, babu wani dalili, simply because tana 'yar arewa. An kashe ta a kudu. Babu wani babba na arewa da ya fito ya magana kamar yadda aka yi ta yin na Deborah. Kowa ya yi shiru abin shi da 'yan 'ya'yanta saboda tsabar ɗauka alhaki. Tunda munafunci ne abin, to ku ci gaba da munafuncin mana, shi ma ku nuna ba a kyauta ba. Amma in haka za a tafi, ba kwa balancing abubuwa, kuna manya, tsakani da Allah abin ba zai yiwu ba. Tafiyan ba za ta yi kyau ba, magana ta Allah kenan. Saboda duk wata biyayya ana muku ita. To ya kamata ku dinga tausaya mana. Duk inda aka je aka fito, talaka ne ke cin wuya. Mu ne a ƙarshe muke cin wahala, kuma mu ne biye da ku, duk abin da kuke so muna yi, amma ba a duba mana. So in aka ci gaba da haka, za a iya samun matsala. Saboda duk sanda ka yi pushing mutum to the wall, to nan ne labarin zai canza. Duk yadda kake ganin matsayinka. To gara kafin nan, dan darajar Allah, ku gyara, ku tausaya mana talakawa. Muna shan wuya, ba ƙarya ba ne. A mu ma mu ji da ɗaya. Ko abin bakin salati ma kaɗai ya ishe mu. Balle a ce wata hidima na rayuwa. So don darajar Allah, manyan arewa, ku taimaka mana. Allah yana cikin lamarinmu, mun sani, kuma kullum muna roƙon shi. Amma komi na da sila. Ku taimaka ku shiga lamarinmu. Ku duba mana a daina kashe mu haka nan, ya isa. Dan Allah dan Annabi, ya isa haka nan. Kuma muna neman ma Fatima da 'ya'yanta justice. In kuma ba za a tashi a yi magana ba, Allah Ubangiji ya bi musu haddinsu da duk wani wanda aka kashe, Allah ya saka mishi. Allah Ubangiji ya saka mana gaba ɗaya.